Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Fita. Dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ba zan raga miki ba. Mutunci ne na fi ki. Dai lokaci na fi ki ba mutunci.
A'a, Hajiya Zainab. Ya kuke? Wallahi ba dan na biyo ta nan gidan amare mu zo mu ban kwana da su ba, da yanzu ma na hau hanyar Adamawa. To shikenan, na gode. Salamu alaikum.
Amma alaikum anti.
Na'am. Eh, ya kuke?
Wani anti?
Lafiya lau.
An wani lafiya?
Na'am. Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Tafiya zaki ne?
Ai ko tafiya zan yi.
To.
Zan wuce na ce bari in leko mu zo mu ban kwana kuma in ƙara jan kunnen ki. Kin ga dai yanzu sabuwar rayuwa kika shiga. Ki yi biyayya wurin mijinki saboda a wurin nan zaki samu aljannan ki. Kai kuma ka riƙe ta tunda ka ga dai yarinya ce, sai ka kula da ita sosai.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba matsala, mun gode anti, Allah ya saka alheri.
To Allah ya sa alheri.
Mun yafe.
To ki riga kula da mijinki, kin ji ko? To sai Allah ya kai mu sai mun zo suna kuma. Dan na san sake dawowa garin nan kila sai kun haihu.
A wannan dai.
To sai an jima.
To ba matsala anti, a sauka lafiya.
To Allah ya sa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Badar, lafiya dai haka nake jin ƙarar Salma haka tun daga waje?
Eh, wallahi lafiya kalau. Jiya ne aka da ƴan fashin nan suka zo sai suka ɗan ji mata ciwo a ƙafa, to shine nake ɗan kula da ita. Ga ta nan ma, bismillah.
Ikon Allah, dama ta kira ni ta waya ta gaya min ta ce ‘yan fashi sun shigo.
Ah, bismillah. Bismillah.
Ai ta kira ni ne take gaya min an ce kuma an ɗauki gwalagwalanta.
Wallahi jiya mama duk abin nan yake faruwa wallahi.
Ki yi haƙuri kin ji ko Salma, za a maida insha Allah.
Amin ya rabbi, dan ni ma nan ɗina wani ciwo yake wallahi.
Dama ai sai da na ce kar a bawa kowa fasin fatan nan, aka dage aka ƙi bin magana ta, gashi nan har sun je a wurin fatan an samu bakin yan fashi sun biyo su gida sun masa abin da bai kamata ba.
Ba haka nan ba ne ba. Ita dai ‘yar dangi ce, shi kuma ɗan dangi ne. Idan aka ce an hana za a samu ɓacin rai, za a yi fushi, saboda haka wannan ba wani abu. Allah ya tsare nagari daga mugu.
Amin ya rabbi.
Amma wannan ƙafa ina ga kamar a samo mai gyara sai ya duba ta ko Salma.
A'a Umma, kawai a wata dama tsami ta amma za ta warware.
To shi kenan, Allah ya sauƙi. Allah shi rufe asiri.
Amin ya rabbi.
Eh, kamata ya mu kama musu gyaran cikin gidan saboda baƙi.
To ba sai dai baki a aka a mama ki bar shi kawai, bar ta kawo muku ruwa ko ku
A'a Umma, ku bari.
A'a, ba komai, ba wani abu.
ɗan sha. Eh?
A dai je a ɗan taimaka a gyara musu cikin gidan tun daga halin da ƙafa take ciki.
To.
Eh.
Ba za ki je ki taya ta ba? Malam su ya taro.
Lafiya lau wallahi, ya hidima.
Wallahi ina ta so in ɗan zo, to kuma kaga su za su ne kamar sai da yamma.
Lafiya lau wallahi. Ai akwai gajiya ga hidima kuma.
To ya za a yi abubuwan ne duk sai a hankali.
Ubangiji Allah dai ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, ya school ɗin.
Allah ya kiyaye gaba kuma.
Wai yanzu Zainab, duk kuɗin Badaru a ce ya kasa siya min iPhone 6?
Kawai dai bai ga damar siya miki ba ne ba, amma yana da kuɗin da zai siya miki wadda ta fita. Ko da kin so ya wulaƙanta ki ne kan waya. Yanzu lokaci ne da 'yan mata suke samun abin duniya ba tare da sun dogara da samarinsu ba.
To ta wace hanya 'yan matan suke samun kuɗi?
Masu kuɗi da 'yan siyasa mana.
To, kina nufin ni ma in ɗauki kaina in je wurin su? Haba, Allah ya sauke.
Salma kenan. Idan ta Badar kike yi, da ƙyal ne shi ma in yana killace miki kansa, kamar yadda ke kika killace kanki. Yadda ke kusa a wannan Salma, ki zo in haɗa ki da wanda zai baki kuɗi ki yi bikin ki.
Amin wa alaikum salam. Badaru, lafiya ƙalau.
Dama na kira wayan Salma ne na ji ta kashe, ko tana kusa da ke?
A'a, na aike ta amma insha Allahu yanzu za ta dawo. In ta dawo zan ce ta kira ka.
To shikenan Hajiya, sai an jima.
Salma, kina ina ne? To, ki sauri ki dawo. Dan na Badar ya kira ni na ce yanzu na aike ki, ko da ya kira ki maganar mu ta zo ɗaya da Allah, amma ki sauri ki zo gidan. Na ce in kin zo za ki kira shi. Eh, sauri da Allah. Yawwa. Salma.
Umma, Umma, wannan alhajin wanda na baki labari shi ne ya kani ƙofar gidan nan, ashe Badaru yana nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fi aiko. Na ce na aike ki, ya sake yo aike ni ce kina zuwa. Me yasa bai aje ki a bakin titi ba? Ga bikinki ya rage sauran 'yan ƙalilan kwanuka. Kuma yanzu bikin nan ana iya fasa shi.
Umma kenan. Kar ma ki tada hankalinki, Badaru ba zai taɓa iya fasa aure na ba. Sai dai ya yi fushin shi na iya kwanaki kaɗan kuma zai wuce.
Allah shi rufa asiri.
Ah, Badaru.
Na ga muna kallo kuma hankalinka baya wurin, lafiya dai ko?
Ah, wallahi lafiya kalau, kawai ni abin ne kallon ne baya mun daɗi ne.
Kenan.
Salma kenan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Badar ana nan?
Ne wallahi.
Sagir, to ai ya kamata sai mu koma ko?
Eh. Mun dan bata lokaci.
Umma, ya zaki tafi ki banni?
A'a, kamar yaya? Zaman aure ai ba jidali ba ne ba, wannan shine gatanki. Shine hanyar da zaki bi ki zauna, shine gatan.
Umma, mu tafi kawai ki ƙyale ta. Mu tafiyan mu kawai in ga ta shagwaba.
A'a, ba magana an rabu da ita tunda ba mutuwa ta yi ba. Tunda ai akwai zuwa. Kuma wata rana kai ma ka zo. Ita haƙuri, kin ji ko Salma? Eh.
Gaskiya ne.
Haka ne.
To shi
Sai an jima.
Okay, na gode. Na gode.
Salma.
Sai an jima.
To ma da
Sauka lafiya. Sauka lafiya. Ba na remote ɗina. Ba na remote ɗina. Ba na remote ɗina, tunda dai iyayenki da suka tashi kawo ki ai ba su kawo ki da flexima ba. Ban da Allah.
Ba su kani da TV ba, amma ka san iyayena sun gama yi maka komai.
Me suka yi min?
Eh. Me ba su yi maka ba?
To lissafa min guda biyu abin da iyayenki suka yi min. Ai wallahi ke ma ba za ki kallon, ke ma ba za ki kallon ba.
Ai kai burga ce kawai. Inda ni na samu damar da ka samu da na daɗe da kashe ka. Tunda har ka zo ka same ni ina sallah baka iya mun komai ba.
To bari ki jin gaya miki wani abu. Ba wai na kasa yin komai ba ne lokacin da na same ki kina sallah, na tadda kina sallah ne kina gaban madaukakin sarki. Saboda ina bakin cikin in na kashe ki kina sallah za ki samu rahamar madaukakin sarki, rahamar Ubangiji. To bari ki ji, ni fa babban bakin ciki na a duniya ki samu rahama ta duniya da ta lahira wallahi. Shi yasa kawai na daga miki kafa. Yau ko ban kashe Salma ba a yau, zan mata mummunan rauni. Sai dai wallahi ni ma a kashe ni yau. Kina ina? Kina ina? Zo! Iska mara mutunci, da ki tsaya mana. Ki tsaya na ce. Ko kuma ki buɗe ƙofar ki gani. Hello? Okay, an kawo kayan? To da Allah wannan karan bana son a jera kayan nan ban zo na gansu ba. Ku jira ni ina zuwa, saboda wancan time din da suka kawo cutar mu suka yi. Suka ba mu duk kaya marasa kyau, sai asara muka yi. Da Allah ku jira kada a jira. Bari na ɗauko hulana. Bani kullin nan. Bani kulli.
Ina za ka?
Na roki da inda zan je.
Ai ba inda za ka, kana nan. In shekara za mu yi kana nan. Ai duk wanda ya ce uwar wani ba za ta yi bacci ba to tashi ko rintsa ba za ta yi.
Okay, aure naki ko kuma ni nake auren ki? Kake ga maka dala ba ni mukulli dalla.
Ba zan ba da ba.
Ba ni mukulli.
Ba zan ba da ba. Ba zan ba da ba.
Ba ni mukulli. Wallahi zan yi maganin ki yanzu.
Mai maganin juna dai.
Ai dama na faɗa maka tun saura kwana 2 bikin mu na ce maka Badar ba na son ka, na tsane ka, na tsane ka, amma kana ce. Gashi yanzu na zame maka kadangaren bakin tulu, in ka karne ka kar tulun, in ka ƙyale nan bata maka ruwan cikin tulu.
Irin ya zaki ga tulu ganin idanki.
Badaru, kamar dai ka faɗa min bikin ka saura sati 3 ko?
Hello Mustapha, ina jin ka.
To ai, amma abin da ya daure min kai, yanzu yanzu na ga Salma da wani sun shiga hotel.
Salma? A wani hotel? Eh? Salman duka duka to aure na da ita fa minti kwana nawa ne duka bai fi sati ɗaya ba fa. Ka tabbata Salma ce? To dan Allah dan Annabi Mustapha, ka san me zaka yi min? Dan Allah dan Annabi ka riƙe min, ka je ka duba min lambar ɗakin, sunan ɗakin ko namban ko suna. Dan Allah. Sauri dan Allah ina eh nagode. Nagode. Ki fito mana. Munafukan macuciya mai yaudariya. Ma kin yi asara wallahi tallahi, wulakantacciya kawai. Baki da mutunci wallahi tallahi.
Kai malam jima da Allah. Me haka? Kakkare na mun hankali mana.
Ke kuma zan zo gidan naku in same ki. Yar dainin hankali, yar akuya. Kin zama karuwa. Wallahi Umar, ka ji abin da ya faru. Kuma inda Allah taimake ni ma gayan da muka yi rigima da shi sai da kes ɗin har ya kai mu ga gurin 'yan sanda. Kuma Allah ya taimake ni 'yan sandan da aka je police station ɗin DP on gurin abokina ne. Tare da shi muka yi makaranta. Nan dai ya sa baki magana ta mutu.
Kana ganin yanzu Badaru, iyayenka da iyayen Salma ba su san abin da ake ciki ba yanzu?
No, inda Allah ya taimake ni da ta je gida bayan ta ba hotel ɗin Bata gaya iyayenta ba, ni ma kuma ban faɗa iyayena ba. Haka muka bar abin kowa ran shi.
To, Allah ya kyauta gaba, amma ina guje ma kaga yanzu Kabir ya je ya kai ka goran da ba waki. Gashi ya zuga ka ka ɓata ɗiyan mutane. Kuma a zaman yanzu ma ba kai kanka ba, yanzu wasu ma sun santa. Saboda ita dama mace haka ne, duk wanda ya koya mata abu idan ta ji to kowa ma za ta iya abin gadin shi.
Yanzu ma Umar dan Allah tsaya. In ban da abin Salma ma duka duka dan Allah dan Annabi. Shaura kwana nawa ne bikin nan namu? Shaura kwana kaɗan ne fa.
Kaga mace ai tunanin ta gajere ne, ƙarami ne. A ranar bikin ma tana iya zagayewa. Ranar bikin tana iya zagayawa ta je ta nemo ni. Ba wani abu ba ne ba. Mace ba ne, kaga ka koya mata ai. Tun farko da baka yi haka ba, da baka biya maka ba zai kai ka wannan abin gado ba.
Haka ne, amma dai gaskiya ni dai abin bai min daɗi ba wallahi.
A ya dama za a yi ma daɗi yanzu ko, amma da ai daɗi yake ma. Shi sa ake ta kai sara ka riƙa diba bakin. Sai Allah ba sannan ka zo yanzu har maka kake ka neman shawara a gare ni.
Ai ba shawara ne neme ka ba, kai ka zo min da magana.
Kaga to me ka nema? Au yanzu me ka ga mu? Kai fa ka ga mu yanzu. Kuma yanzu abin da na faɗa ma da na ce ka tuba ka bari ka gaya mata ka tuba, ai akwai tuba, Allah zai iya yafe muku, amma kuma ka sani wallahi wallahi mutuncin ka.
Badar wani abu ya zuba min a cikin lemon nan ko? Wallahi ba zan haƙura ba. Sai na zo na yi tunanin abin da zan mai. Da ni yake ban.
Mai zagi na zama kwalele. Kalla kalla. ‘Yan gwara nan sun iya abinci. ‘Yar jagaliya. Ni sai gani sai hange wallahi. Ka ce ‘yan tuwo tuwo ma sun bi ki abinci. ‘Yar jagaliya. Yakwa.
Ah, idan mutum ya jawo shi sai ya dafa da kansa ko?
Za ka ga girkawa. Kurkus yau an yi ta ƙare buri na cika a gidan nan. Na zuba maka guba ka cika mutu. Yau buri na ya cika. Dama sai na ce maka ba na son ka, ba na son ka ka aure.